Maza Sun Faɗi Part 10. Ko da jin wannan batu sai Sarki Dariyan ya ce, ya kai Abbana, ka yi sani cewa ba za ka taɓa ɗaukan fansa a kan Sarki Ridwan ba, face idan mun shiga har birninsu, domin bai fito wannan yaƙi ba. Wanda yake jagorantar mayaƙan ba wani ba ce face tsohon abokin faɗa na Kalmaru. Saboda sarkin yaƙinsu wanda suka yi gasar yaƙi matsayinsu Hamsaru da Attajiri Nuru. Ko da jin wannan batu sai mamaki da takaici ya kama Sarki Samir, ya ji kamar ya fashe da kuka, saboda ya daɗe yana shirin akan yadda zai rama abin da sarkin yaƙi Ridwan ya yi masa, wato shi ma ya sare masa hannu. Wato shi ma ya sare masa hannu, hannaye guda biyu. Ya so a ce ya fito wannan yaƙi, so ya kama shi a hakan ya tsare shi a kurkuku har izuwa ƙarshen rayuwarsa yana ƙunsar baƙin ciki. Cikin tsananin fushi Sarki Samir mai murabus ya dubi Sarki ya ce, haba ya kai ɗana, me yasa tuntuni baka gaya min ce wannan al'amari ba sai yanzu? Yadda na san irin burin da ka ci a wannan yaƙi, idan na sanar da kai ba ƙaramin baƙin ciki za ka yi ba. Amma tun da yanzu ka sani, ina roƙonka da ka haƙura ka koma gida, saboda ina mai tabbatar maka da cewa wannan yaƙi da za mu yi yanzu ban taɓa yin mai haɗarinsa ba da muninsa a wannan nahiya. Ba na son na rasa ka, don haka zai fi kyau ka koma gida. Ina mai tabbatar maka da cewa mu ne za mu samu nasara a wannan yaƙi, saboda za mu sami haɗin kan wasu daga cikin birnin Zamar. Ka san cewa da ɗan gari akan ci gari. Akwai wani makirci da suka shirya mana wanda shi ne gudunmuwarsu, kuma sai bayan su Sarki Kalmaru sun iso nan dajin Hadramaut sannan za a ƙulla makircin a can birnin Zaimur. Ina nufin su Kalmaru suna nan suna yaƙi, za a yi wa Sarki Barham juyin mulki. Tuni an gama waɗannan shiri kuma har ma an shigar da dakarun sojojin haya waɗanda za su taimaka wa waziri a yi wannan yaƙi, kuma suna yin nasara za a fito da Attajiri Nuru daga. Ko da Sarki Dariyan ya zo nan a zancensa, sai farin ciki ya lallaɓa Saimur ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa ƙwaƙwalwarka tana ja sosai, kuma yanzu na gamsu cewa lallai mu ne za mu sami nasara. Ka yi haƙuri ya kai ɗana, ba zan iya komawa gida ba tun da har na yi ɗamara na fito wannan yaƙi, har sai takobina ta sha jinin abokan gaba. Ko da jin haka sai Sarki Dariyan ya ci idanunsa suka ci ƙwalla, saboda ya san halin mahaifinsa, in dai ya yi magana baya sauyawa. Ba komai ne ya sa idanunsa suka ci ƙwalla ba face bokayen sun gaya masa cewa lallai a wannan yaƙin zai rasa wani babban masoyinsa. Da farko ya yi tunanin cewar a cikin manyan abokansa ne zai rasa ɗaya daga cikin manyan dakarun ƙasar wanda ake taƙama da su, amma da ya ga mahaifinsa ma ya fito wannan yaƙi sai zuciyarsa ta kama wasi-wasi, yana mai zargin cewa anya ko ba mahaifinsa ba ne. Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan. Kawai sai ya zare takobinsa ya kwarara uban ihu, sannan ya sauran miliyoyin dakarun suka yi koyi da shi, suka zara takubansu suka afka cikinsu. Hatta suka marar da ke can bakin dajin Hadramaut da suka jiyo ihun sai da suka birgita, amma saboda suna da tsananin kishin ƙasarsu gami da ƙasasshiyar zuciya sai suka dake suka tsaya cak inda suke, ko motsi ba su yi ba har sai da aka hango abokan gaba sun taho a cikin azababben gudu suna tada ƙura, wannan ihu da karaji har suka haddasa ƙaramar girgizar ƙasa saboda yawansu. Duk wannan kwarjini nasu bai sa dakarun su Kalmaru sun razana ba, sai da ya rage tazarar kimanin zira'i 40 a tsakanin rundunonin biyu. Sannan Kalmaru ya zara takobinsa shi ma ya kwarara uban ihu. Ai kuwa sai gaba ɗaya dakarun nasu suka zare nasu takubban suka yi koyi da shi. Ho tashin hankali ba a sa masa rana, kuma masifa ba ta da daɗi, domin wanda bai san ta ba shi yake fatanta. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin waɗannan rundunoni biyu, sai ya zamana cewa an kasa gane abin da ke wakana, domin babu abin da idanu ke gani face shawagin jini da sassan bil'adama na kowane ɓangare. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi, sai zamana cewa an kasa bambance inda suke samun nasara, domin kawai jini ne yake fallatsi na jikin bil'adama ta kowane ɓangare. Kunnuwa kuwa baya jin komai sai ihun mazaje da kururuwa lokacin da jini ya ci gaba da tsartuwa da fallatsi kuma yana kwarara a kan ƙasa tamkar teku.
Kai saboda masifa ta kai masifa, babu mai gane wani in ba don bambancin launin irin kayan yaƙi da ya bambanta ba. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin waɗannan rundunoni biyu, sai ya zamana cewa an kasa gane abin da ke wakana, domin babu abin da ake gani face shawagin jikin sassan bil'adama. Kunnuwa kuwa ba sa jin komai sai ihun mazaje. Kai saboda masifa ta kai masifa, babu mai gane wani in ba don bambancin launin kaya ba. Kalmari da Sarki Daryan kuwa duk inda suka kutsa cikin abokan gabarsu, sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa tamkar ana sassabe gona. Kowannensu jikinsa ya rine da jini, hatta fuskarsu ma sai ya sa hannu yake sharewa. Kai hatta takubansu ma sun rine da jini sosai. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face da yadda aka shafe sama da sa'a 3 ana yin wannan masifaffen yaƙi, amma sau ɗaya Kalmari da Sarki Daryan ba su yi gaba da gaba ba. Kowannensu ya ɓace a cikin yawan dakarun da ke filin yaƙin. Abu na biyu da zai ƙara baiwa mutum mamaki shine yadda dakarun Sarki Daryan suka kasa ƙarar da dakarun Kalmari alhalin sun ninka su yawa sau 100. Ba komai ne ya janyo hakan face tsananin iya yaƙi da kuma sabbin dabarun yaƙi wanda Kalmaru ya ƙirƙiro waɗanda ba a taɓa ganin irinsu ba. Wani irin salon yaƙi suke yi, sai a sami adadinsu a bayansu a tsaye ba sa yin yaƙi, amma da zarar sun ga na gabansu sun fara gajiya sai su karɓe su su shiga gaba, su kuma su dawo baya. Kaga kenan a wannan lokaci su abokan gaba za su ci gaba da yaƙi ne da masu rashin gajiya, don haka cikin ƙanƙanin lokaci za a ga sun rabke su. Lokacin da sa'a 3 ta cika, Sarki Daryan ya lura da yadda duk jikinsa ya rine da jini, abokan gabarsu kuma ya ga cewa bai san iya adadin rayukan da aka ɗauka ba na abokan gaba, sai ransa ya yi wani daɗi, ya ji farin ciki ya lulluɓe shi. Don haka sai ya tarwatsa dakarun da ke gabansa, ya juyo gabas da yamma, kudu da arewa domin ya ga irin gagarumar nasarar da suke yi a yaƙin. Nan take hankalinsa ya dugunzuma domin ya dugunzuma ainun, wani irin gagarumin baƙin ciki ya mamaye zuciyarsa. A daidai wannan lokaci ne ya hango mahaifinsa Sarki Saimur a can gefe ɗaya yana ta ragargazar dakarun su Kalmaru. Duk inda ya sa gabansa maza ne suke zubewa, kuma yaƙi yake yi cikin baƙin zafin nama da ban al'ajabi. Sai ci gaba da yi masa mummunar ɓarna yake yi, an rasa wani jarumi da zai iya tsaida shi, domin komai yawan abokan gaba idan suka yanyame shi suka yi masa rubdugu sai dai ka ga ya tarwatsa su. Yana cikin wannan mummunar ɓarna ne Kalmari ya ankara da shi kuma ya lura da irin mummunar ɓarnar da yake yi. Shi kansa Kalmari sai da ya razana domin bai taɓa ganin dattijo mai tsananin jarumtaka ba irin wannan, kuma ga shi musaki ba shi da hannu ɗaya. Ko da Kalmari ya ga hakan sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone, don haka sai ya zaburi dokinsa da baya da gudu ya nufi inda yake. Ai kuwa sai wani badakare daga cikin abokan gaba ya tsire dokin nasa da mashi. Take dokin Kalmari ya tutsu da shi suka faɗi ƙasa tare. Dokin ya kama shure-shuren mutuwa. Shi ko Kalmari sai ya miƙe zumbur ya daka tsalle sama ya kama gudu akan kawunan jama'a ya durfafi inda Sarki Saimur yake. Ai kuwa ko da dakarun Sarki Daryan suka ga Kalmari yana dira a kawunansu sai suka rinƙa kai wa ƙafafun sara da takubba, amma sai ya rinƙa gocewa dukkan harinsu, ya zamana kamar tsuntsu mai fuka-fukai. Shi kansa Kalmari sai da ya mamakin yadda aka yi ya iya wannan gagarumar jarumtaka da bajinta, domin dama mahaifinsa ne ya koya masa irinta, amma sai gashi ya yi abin da ma ya wuce wanda aka koya masa. A haka ya ci gaba da durfafar inda Sarki Saimur yake. Yana cikin hakan ne kuma ya hango Sarki Daryan, ya ga ashe mummunar ɓarnar da yake yi wa dakarunsa har ma ta fi wacce Sarki Saimur ke yi, domin a cikin daƙiƙu kaɗan yake ɓatar da kimanin dakaru 10. Nan fa hankalin Kalmari ya rabu gida biyu, ya rasa inda zai fara zuwa. Shin juyawa zai yi baya ya je ya tari Sarki Daryan ko kuwa ƙoƙari zai yi ya je ya tari Sarki Saimur? A daidai wannan lokaci ne Kalmari ya ga waɗansu zaƙaƙurun dakarunsa guda uku waɗanda yake ji da su sun afka Sarki Saimur da nufin su hallaka shi farat ɗaya bisa ganin irin ɓarnar da ya yi wa ‘'yan uwansu. Ko da suka afka masa da sara da suka, sai ya yi wata irin katantanwa a tsakiyarsu yana mai sunkuyawa ƙasa. Ai kuwa sai ga shi ya yanki kowannensu a ƙirji, jini ya yi tsartuwa daga jikinsu.
Ko da Kalmari ya hango abin da ya faru ga waɗannan dakaru nasu guda uku wanda yake matuƙar ji da su a filin yaƙi, shi a zatonsa ma za su iya jagorantar yaƙi ko da babu shi. Sai ransa ya ɓaci, ya daka wawan tsalle daga inda yake ya kai wa Sarki Saimur wawan sara a wuya da nufin ya cire masa kai. In ba don Sarki Saimur ya yo biya sunkuya ba, da tuni aikin gama ya gama. Amma duk da haka sai da takobin Kalmaru ya zabtare wani sashi na gashin kan Sarki Saimur, ya sami nasarar dukan ƙirjinsa da ƙafa. Sarki Saimur ya ɗan ja da baya ya yi taga-taga, amma sai ya tsaya ƙyam kamar giwa. A daidai wannan lokaci ne Kalmari ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa, suka kama kallon kallo. Ko da Sarki Saimur ya ƙura Kalmari idanu tsawon 'yan daƙiƙu, sai ya taƙarƙare ya bushe da dariya. Sai ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta. A hakan duk abokin gabar da ya zo gaban Kalmaru ko Saimur sai kaga sun yi masa kwaf ɗaya ya zube ƙasa matacce. Sarki Saimur ya nuna Kalmaru da ɗan yatsa ya ce, "Kai yaro, tsaya iya matsayinka domin kana zartawa za ka zama tarihi. Ka sani cewa na gwabza da mahaifinka ma bai ji daɗi ba. Tabbas na yarda cewa kai jarumi ne, domin tun da aka fara wannan yaƙi, kai ne kaɗai ka sami nasarar iya taɓa jikina, kuma ka cire wani abu daga cikin gashin kaina. Tabbas kana da kama da mahaifinka, kuma ka gado shi a jarumtaka, amma ka sani cewa yau ka taka sawun ɓarawo. Ba kai nake so na gani ba a gabana, ubanka nake so ya tare ni domin na ɗauki fansar abin da ya min. Amma ni duka hannayen nasa guda biyu nake son na sare maimakon nawa guda ɗaya da na rasa, kuma na kama shi a raye na tsare shi a kurkuku ya yi ta ƙunsar baƙin ciki har ajalinsa. Amma tun da ya ji tsoro ya kasa fitowa yaƙin kuma ya turo ka ka wakilce shi, lallai a kanka zan ɗauki wannan fansa." Ko da Sarki Saimur ya zo nan a jawabinsa, sai Salmari ya tare numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon azzalumi, ka yi sani cewa kun yi sake ɗan zaki ya girma, kuma karen bana shi ke maganin zomon bana. Ina so ka sani cewa mahaifina ba matsoraci ba ne, domin har gobe ruwa na maganin dauɗa. Babu yadda bai yi ba akan ya fito wannan yaƙi, amma sai sarkinmu ya hana shi. To ni gashi na fito a madadinsa. Shi ma yana da buri ya cika aikinsa ya kai ka lahira, don haka ni ne zan cika masa wannan aikin." Ko da jin haka sai Sarki Saimur ya bushe da dariya a karo na biyu, sannan ya turɓuna fuska ya ce, "Ya kai Kalmari, ai kuwa sai dai mahaifin naka ya ga gawarka, ba dai cikar burinsa ba." Sarki Saimur na gama faɗin haka sai ya daka tsalle sama daga kan dokinsa ya doki ƙirjin Kalmari da gwiwarsa ta dama. Saboda ƙarfin dukan sai da Kalmari ya bayar da gudu kamar an janye shi da majaujawa, ya faɗa a can gefe yana mai yin aman jini, amma sai ya miƙe zumbur cikin zafin nama da juriya, ya ɗaga takobinsa sama ya riƙe ta da hannu biyu yana mai gyara tsayuwa. Ko daga nan haka sai Sarki Saimur ya yi masa ɗan guntun murmushi na mugunta irin wadda jaruman ƙwarai suke yi, sannan ya taho gare shi da sauri yana mai buɗe hannuwansa mai riƙe da garkuwa. Ko daga nan haka sai shi ma Kalmari ya ruga zuwa gare shi, suna haɗuwa suka kacame da azababben yaƙi, ya zamana cewa suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Ko da aka fara wannan artabu, sai Kalmari ya sha mamaki kuma ya gane cewa tsohon ƙashi da sabo ba ɗaya ba ne. Abin da ya ɗaure wa Kalmari kai shine ta yaya wannan tsohon mai hannu ɗaya yake iya kare duk hare-harensa kuma yake mai da martani, har ma nashi saran da sukar sun fi nashi zafi. Kai in ba don ma Kalmari yana da matuƙar juriya da zafin nama ba, da tuni Sarki Saimur ya gama da shi. To jama'a, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.